أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح لنا حكمتك وانشأ لنا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نو بكتاب قلبي وأعدلي به لساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي متنتم بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بكشيتك وسبداتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله الحمد لله. Allah mun gode ma da ka ba mu iko muka zo muka zauna a wannan waje domin mu faɗi falala ta watan da zai kama shi ne watan Zulhajji. Wannan wata wata ne mai albarka. A cikin shi ne Allah subhanahu ta'ala ma'ana yake cewa lallai bayansa zo ziyarar ɗakinsa, yake cewa walillahi ala nasi hijjul baiti liman istata ilayhi sabila. Allah ta'ala ya faranta ma dukkan wani bawa lalle ya zo ya zarci ɗakinsa domin ya aikin hajji, amma sai ce ga wanda ya samu iko. To saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya ce ma Annabi Ibrahim wa azim fin nasi bil hajji ya tu kharjalan wa ala kulli rami yatina min kulli fajjin amin. To a wannan kwanaki 10 a cikin su ne ake watan ake aikin ma'ana haji, ma'ana da ranar da ma'ana alhazai suke fita ma'ana daga suke zuwa Mina, su bar garin Makka su je Mina, sannan kuma a zuwa Arfa, sannan kuma ranar sallah ya zama kuma an fara jiba. To abin da ke faruwa nan a wannan kwanakin guda 10 duk suna daraja, suna matsayi a wajen Allah. Malamai suke bayani akai. To shi ne muka zauna a wannan waje domin faɗi falalan kwanaki guda 10, sannan kuma faɗi azumuka na rana guda 10, sannan kuma da falalan azumin Arfa. Saboda haka Malam Shak Abdulwadud yake bayani a cikin tafsirinsa yake cewa wa qala Allah subhanahu wa ta'ala ce wal fajr wal layalin ashar. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yayi rantsuwa, ma'ana sai ya ɗauki wasu abubuwa daga cikin halittunsa, ma'ana alfijir, ya rantsuwa da alfijir, hasken da yake hudowa a cikin wannan haske idan ya huɗu ake gane alfijir. To Allah ya ɗauki wannan ya yi rantsuwa. To abin da ya sa shi Allah shi halicce shi, sannan kuma shi ke da iko a kansa, shi ke da bashi umarni, to yana da ikon da zai rantsuwa mana da abin da ya halitta. Amma kai ba a yadda ba kai rantsuwa ka ce ka rantse da alfijir, ba a yadda ba. Allah kaɗai shi da halicci ke da wannan, ba a yadda ka rantse da wani abu ba, sai dai kai ka rantsuwa da Allah din. Saboda haka malamai sun ce wannan alfijir ɗin da ya rantsuwa to ba komai ba na alfijir ba ne, alfijir ne ma'ana a cikin annabawa. Waye alfijir a cikin annabawa? Shine annabawa sallallahu alaihi wasallam. Duk sauran annabawa ma'ana ba su kai hasken annaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wasu malaman sun ce alfijir da ake nufi shine alfijir na ranan alfijir din da zai keto a wannan rana shine ranar Arfa, Allah ta'ala da shi rantsuwa. Wasu sun ce alfijir din da yake ketowa rana a wannan rana shine ranar daren Lailatul Qadr da shi ke nufi. Wasu sun ce kuma a ma'ana Allah ce ai salamin hiya hatta madare fajr, saraka aminci ne a wannan daren har zuwa keto alfajir. To wannan alfajir shi Allah yake nufi. To Allahu alam. Saboda sannan kuma wasu ce a alfijir ranar da a wannan rana ce alhazai za su fita ma'ana Mina, suna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wa ni'mata laka la sharika lak. Saboda wannan talbiya da suke tafi suna fita, to Allah ta'ala Mana sun fara girma Ubangiji da kuma yi mai tasbih, to wannan alfajir Allah ke nufi. To saboda wasu sun ce a alfajir din da Allah ke nufi shine ranan ma'ana Arfa din, to Allahu alam. Sannan kuma Allah ya ce wala yalin ashar, sannan kuma yayi rantsuwa da darare guda 10. Shi Allah shi halicci daren domin ibada yake masa, domin ya halicci daren ne saboda ɗan adam. Ma'ana idan ya ga dare ya san zai kwanta ya huta, idan ya ga rana zai tafi neman abinci. To Allah ya rantse, amma kai haramu ne ka rantse ka ci ka rantse da dare, sai ka rantse da Allah. Saboda haka da Allah ce ya rantsuwa da darare guda 10, to shine malamai nan suka ce ai dare ne na kwanaki 10 nan na ƙarshe na Ramadan, domin a cikin shi ne Allah yake Lailatul Qadr. Wasu malamai suka ce a'a, wannan daren kwanaki 10 ne na watan Zulhijja din zai kama, to shine. Shi kuma Sheikh Abdul Wadud a tashi fahimtar yake cewa malamai sun yi saɓani daban-daban, to amma shi sai hukunci ya ce idan ka ce haka ne, idan Ramadan ya zo, dama daga Ramadan, Shawwal, Zulqa'da sai Zulhajj. To Ramadan shi dai watan Ramadan Allah ya ce shahar Ramadan allazi unzila fil Qur'an, saboda a watan Ramadan aka saka Alqur'ani. To idan goman kashi ta zo, to Allah da wannan daren yake nufi, domin shi Alqur'ani idan yi magana zai magana cewa yanzu, to zai zama maganan nan da yi yana nufin da mutanen da suka wuce, maganan da yi mutanen da su zo, maganan da yi mutanen da suke ciki. Saboda haka duk malaman waɗanda suka ce eh watan, to haka yake ba saɓani. Idan wannan Ramadan ya zo a goman ƙarshe, to da ita Allah ke rantsuwa saboda darajojin da yake zaurawa da kuma bashi da ke yantawa. Sannan idan kuka fita Ramadan kuka shiga Shawwal, Zulqa'da, Zulhajj, to wannan daren ma Sheikh Abdul ya ce shi ma wannan daren shi ma shi Allah yake nufi, domin sai an yi wannan ake wannan. Duk wanda duk daren da ku zo a cikin shi, to da wannan ake dare da guda biyu ne, su ne da ake ta kaula ne ake cewa ba su daraja, to hakan suke. Waɗanda suka ce dare ne na Zulhaji haka yake, wanda suka ce dare ne kuma na Ramadan haka yake. Yawa, domin idan kuka shigo, domin idan halittu gaba ɗaya suka shigo suka yi bauta cikin azumi a goman ƙarshe, to Allah wannan aya tana nufin Allah da wannan dare yake. Idan kuka suka fita Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji yanzu kuma aka san ake haji, to Allah da wanda yake, saboda kaga an raba, saboda kaga wancan ne wancan ne, saboda su ne da kawai da zama babu kamar su. To shine shi yake cewa aqsama bi subi wa layalin asharin ay ashara Zilhaji wa lizalika fasara bi fajar arfati aw ashar Ramadan akhir. To sadaka sai zama Allah ta'ala ya rantsi, da ya rantsi ma'ana asuba ɗin da za ta hudo ta daren nan da ake Arfa, to da ita Allah yake nufi. Sai ce kuma dararen nan da aka ce guda 10 na Arfa nan shi ke nufi idan kuna cikin watan Zulhaji, idan kuna cikin Ramadan ko da Ramadan an ake. Ai ashara ya ce abin da ake nufi wannan guda 10 na Zulhaji, domin an fasara cewa alfijir na ranar Arfa ne, ko kuma a kwanaki 10 Ramadan ne. Sai cutar da haka ne, duk abin da ka ɗauka haka yake. Yace domin ba a wannan ba Allah ta'ala ya rantsuwa akan wasu abubuwa na halittunsa wanda shi zai rantsi da su, amma kai ba a yadda ka rantsi ba. Yace wa qala Allah ce la uqsimu bi yawmil qiyama. Saboda waɗanda suke musun cewa ba za a yi tashin a kiyama ba, domin sai a yi tashin alƙiyaman ne za a je a yi hisabi, waɗanda suka sa'a wa Allah su ga sakamakon su yawma tubal sarai, waɗanda kuma ya zama ma'ana sun ba Allah su ga sakamakon su, domin Allah yana cewa innal abra lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. A wannan rana mutanen kirki suna cikin ni'ima, mutanen banza ko suna cikin wutar jahim. Kuma a ranar Allah ya cewa fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Idan aka kawo mutane gaba ɗaya, waɗanda suke ake kyakkyawa su tafi aljanna, wanda suke muna ake su tafi wuta. To saboda shine Allah ya ga musu wannan tana zuwa, ayoyin da suka faɗi wannan cewa suna zuwa Allah zai saka maka, sadaka su tabbata cewa shine Allah ce to ya rantse da wannan cewa wanda suke musun kiyama ya rantse ma da wannan rana ta alƙiyama, lalle Allah zai alƙiyama. Sani cewa ba Ubangiji ba tun kan ta zo an ji a bakin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa lalle Allah yana rantsuwa da wannan rana. Sai malai yake cewa Allah ta'ala ya ƙara cewa was-sama'i zatul buruj. To Allah ya rantse ranar kiyama, to kai kuma ba a yadda ba cewa ka ce ka rantse ranar tashin kiyama. A'a, Allah shi ya halicci kiyama, bai wasa ce, sannan zai ma bayi sakamako a cikinta, Dan ya rantse da ita dan yana ma girman ta cewa lalle zai masu musu tashin alƙiyama. Sannan kuma sai ya ce wasa ba za ta buje, ya rantse da sama abuce burjai. Ma'ana a saman nan da ya halatta muku akwai manya-manyan watanni guda 12, sun daga Almuharram, Safar, Rabiul guda 12. To akwai manyan man burjai, Jadayu, Dalhut, har izuwa suma, da kuma ƙananan taurari, da kuma taurarin ma da bai zo a cikin ilimi, Allah kaɗai ya san sa a cikin ilimin sa. Saboda Allah ya rantse da sama abuta wannan burjan, domin shi halitta saman, shi halitta tauraron, shi halitta burjan da manya mai da ƙadi shi halitta. Cewa amma shi Allah ta'ala da rantse cewa dan ka san girman zaman ne, amma kai ba a daka rantse da sama ba, domin shi halicci da zai iya rantsuwa da ita. Sai malik ce cewa wa qala Allah ta'ala wani wajen cewa kuma wa shafa'i wal watr. Saboda Allah ya rantsuwa da shafa'i da wutiri. Shafa'i da wutiri, to shine Sheikh Abdul ya ce malamai, ma'ana arifai masan Allah, sun ce abin da Allah ke nufi nan shafa'i da wutirin nan wanda ake rako'i na guda biyu, ma'ana shafa'i da wutiri ake yi guda uku nan. To raka'o'in nan Allah ya rantsa da shafa'i da wuti na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ake nufi. Sannan Abdullahi bin Abbas kuwa ya fassara a can za mu ji gaba cewa shafa'i da wuti nan ma ya fassara su, domin shi Abdullahi bin Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a akan Allah ya sanar da shi ma'ana fassara ta Alqur'ani, domin shi Alqur'ani gaba da kowa ya fassara, wa ma ya alamu tawili illa ba wanda ya fassara Alqur'ani sai shi Allah. Shi ma yake cewa nan Allah ya rantsuwa da shafa'i da wutiri. Wa qala wani Allah ya ce ko wallaili iza suraka, ya yi rantsuwa da dare. Malamai suka ci shine ce to malamai sun fasa cewa wannan wani dare ne, shi ma an ce daren Lailatul Qadr Allah yake nufi. Wasu ce a'a, dare ne na ma'ana daren da alhazai za su fita Muzdalifa, su fara su fita suna talbiya har fita bayan gari. Wasu ce a'a, daren da ana gobe Arfa. To su haka ko ma dai wanne ne, to shi da ce kai baka iska rantsa, amma shi Ubangiji shi halitta nan kuma zai rantsa da shi.